Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci har ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 29 ga watan 1, shekara ta 2023, ga mu mun tsinto ko mu ta yi babban kamu inda ta lalubo Alhassan, wato shagon Bahagon 'Yan Sanda, ko mu ce garkon Bahagon 'Yan Sanda ko?
Gaskiya ne.
Daga ɓangaren Jamus. Gashi Allah ya kawo shi Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma za mu ji idan kuka bi mu wannan tattauna tamu da Alhassan garkon Bahagon 'Yan Sanda har ƙarshe, za ku ji yanda Bahagon 'Yan Sanda ya zo Maraba, sanan da me ya zo Maraba, kila ma ko neman wani ya zo Maraba. Za mu ji dai daga bakin Alhassan Bahagon, wato garkon Bahagon 'Yan Sanda. Alhassan, barka da shigowa wannan zaure.
Oh, barka ne.
Aka ɗan ɗaga murya kaɗan.
Barka ne.
To Alhassan, da farko, bayan duk da cewa na faɗi sunanka, ban san kila ko sunan ban faɗa daidai ba, me cikakken sunan garkon Bahagon 'Yan Sanda?
Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, yadda ka gaya shi ne daidai.
Alhassan ne sunan, na faɗa daidai ko kuma ban faɗa daidai ba?
Alhassan ne.
Alhassan ne?
Eh, ai ka san da ke yan biyu ne, Alhassan ne.
Eh, ke ko yan biyu ne kenan?
Eh.
Akwai ɗan uwanka?
Eh, amma Allah ya mai rasu.
Okay. To Alhassan garkon Bahagon 'Yan Sanda ɗan wani jiha ne?
Ni ɗan Jos ne.
Ɗan Jos ne kai?
Eh, ɗan Jos ne.
To gashi kuma ka fito Jos, kuma ai duk jamawa kudawa ne, ya aka ka fito a Jamus kai?
To ai shi ra'ayi ba ruwan shi da wannan. Ka san da Ni a cikin gari nake.
A Jos a wani karamar hukuma kake a Jos? Cikin garin Jos?
Ina Bukur ne.
Kana Bukur. To Alhassan, gashi kai ɗan Jos ne, ya aka ka tsinci kanka a Jamus?
Tsintan kaina a Jamus saboda na zo arewa, na zo da ke na zo jihar Kano. Na shiga kuma har ta kai da yankin wajen Kazaure haka, wajen Gawan Bature. Kaga nan ai arewa ce. Ko saboda akwai kakanni na a wajen.
Eh, a yankin Gawan Bature.
Yawwa, saboda a gida can Jos ba na jin magana, aka kawo ni nan ko zan ɗan shiri haka. Rashin ji, ka san yarinta lokacin. Tun ba Eh, yarinta dai haka, ko in yi laifi ko in daki wannan tsokalo wannan.
Faɗa, yawan faɗa ko me?
Yarinta dai haka, ƙiriniya dai, aka kawo ni nan ko zan ɗan yi Hankali, yawwa, aka ga ba abokanan da nake bin su muke tafiya.
Za ka ɗan nutsu. To makaranta allo aka kawo ka ko kuma dai?
Kawai wajen kakanni na aka kawo ni. Kawai an kawo ni nan ne saboda kenan ƙauye ne can, ana tunanin ko abokanai ne suke ja na. Sai aka kawo ni nan tunda ai kaga ba abokanan. Kuma abokanan ne, tunda da aka kawo ni nan duk wannan abin da ya wuce. Na sai na daina.
Sai ka daina Haka ne. Wai kafin ma mu nutsu cikin wannan tattaunawa, Alhassan, shekaran Alhassan nawa a duniya ma gaba ɗaya?
Ni ina cikin na 19.
Shekara 19. Ai wani yankan kamar zai ce ka kai kusan 30.
To ai duka ne wallahi.
Eh, duka ne ka haka.
Duka ne, ka san duka na buɗe mutum.
Kai kai barke ki.
Duka na buɗe mutum. Kuma ni dama ƙashi na yanayin girma ne. Kuma gashi duka, ka san da ke duka na ƙara buɗe mutum.
Iya buɗe mutum, gaskiya ne.
Yawwa, ni wannan.
To Alhassan, gashi da ka shekarar ka 19 kace ko 18 ko?
19.
To ya aka yi ka shiga harkar dambe ma wai ga dangadan har yanzu har ka zama shagon bakon garkon Bahagon 'Yan Sanda? Me ma sanadiyar shigar ka dambe?
Ni sanadiyya na shiga dambe da ke kasa an kawo ni Gawo. Kuma su irin manoma ne haka. Kuma da lokacin irin lokacin rani ne haka, ana iban amfanin rani ya zo. To an kai Gawan Bature za a sai da shi. Sai yaran da muka je da su, yara ƙananu haka, sai suka ce gidan nan ba za su shiga. To ni ban san me ba, ni na ta dan ba ai dama faɗa ce ko? Ban san me lokacin nan ba. Kawai na ce ni ma zan je, aka je da ni. Da na ga ana yi kawai ya burge ni. Da ya bani sha'awa, washe gari ya zo kula. Ina komawa gida da kaina na yanka irin gidan sauro haka. Na yi dogo da shi, na gwada Eh, yawwa, na yi kara da shi.
Kai kara da shi.
Na taho ƙarfe 4 na yi ko ƙungiyar na riga su zuwa.
Saboda kawai kai kana
Saboda kawai na zo, da na zo ma ban ma yi damben ba ranar da ai na yi dambe ranar. Mun yi dambe da ni da wani ɗan Lara. Mun yi dambe da ɗan Lara. Ɗan Lara irin ƙungiya sun zo korar 'yan damba, 'yan kallo haka su fito za a fara ansan kuɗin tiket. Sai ni ina cikin 'yan dambe. Yau aka ce 'yan dambe ne ni, na ce eh. To yaro ne ni, na ce eh. Sai shi kuma yaron da ya gani ya san ba ɗan ba irin latsi na yara 'yan dambe. Ya ce ya samu abinci aka wallahi wai mi dambe ne ni ko ya tura mu asiri, na ce to ba matsala. Ƙarfe 4 na yi kuwa ɗan fiyo, wani yaro ana ce mai ɗan fiyo ta ya ce in tuɓe mana, ai na tuɓe. Muka kai gari muka dawo muka tsaya, sai kawai yaron ya zo ya kama ni.
Ya ce ka ɗaure.
Ya ce ɗaure, na ce To ba matsala, ya na ba da hannu na aka ɗaure mu. Muka ɗaure muka yi dambe da shi. Ya faffasa min baki. Ni dai aka cuta.
Tunda irin ya samu gara.
Eh, washe gari ko da na jawo shi. Ya na dawo a shirye na. Na ƙara tsumma da yawa na har haɗa dai gidan sauro haka. Na to aka bani na ɗaura hannuna muka ƙara yin dambe da shi. Nan dai ya cuce ya fasa min baki, na fasa mai baki. Aka zo ya cuce ni, ya dai fi cuta ta ma ta biyu.
Tunda kai kila shine damben ka na
Eh, ni dama dambe ne na biyu. Ya kafa cuta ta. A mana nan ana nan ana yi sai ya kai da kawo ma. A na biyu ma bige shi ne. Ni ya cuta amma bige shi ne. Ya zo ma hanna ma fi ƙarfin shi. Ko da ko sati ɗaya ba mu yi muna dambe da shi ba ya zo ma.
Ka fi ƙarfinsa.
Eh, dai ni in fasa mai bakin ma zai fasa mu amma ya rafi mai ni rauni. Tunda ni zai zama ma ina bin shi. Saboda a ci lokacin na fi shi ƙiba amma dai sa'a na ne.
Ka fi shi ƙarfi.
Na fi shi ƙiba zai iya ɗan jin tsoro tsoro da ya ga na fara gogewa ya fara ɗan jin tsoro tsoro. Mun yi dambe na biye shi na biyu daga fara dambe na sai ya ɗan fara jin tsoro tsoro na. Ina da yin dambe a gaban Bature, ina yin dambe a gaban Bature. Akwai wani ana ce mai Rasta. Na kai wajen wata 2 da fara dambe lokacin time ana ce mai Rasta. Baya son yin dambe amma babban ɗan dambe ne. Sai kawai aka ce 500 aka fashi. Ya na ce ai ko eh Salisu wani bahagon shagon sojoji. Ya ce Alasan, na ce Salisu zan yi damben nan, ya ce kawai ya mana haka take, je kawai kai yanzu ga ni lokacin.
Ka je ka ɗauko ɗari
Muka yi damben nan kuwa aka tashi wancan ɗin ma ni shi na cuta. Ya zama na eh ni ba da kisa aka tashi amma ni na fi goma mai. Saboda ya daɗe bai damba ba, ni kuma ina kan farawa ne. Muka yi damba a to ba ya tafiya ta fara ɗan dai tafiya haka sai muka tafi Bauchi. Ba Bauchi ma, Kano daga Gawo.
To Alasan, kafin ka tafi ga wannan tafiya Kano, ka san tunda ka zo gidan kakanninka ne ko sun san ka fara da ko ba sani ba?
Muka zo Kano. Lokacin an san na fara, har dariya mu ake mu. Wani ma irin dai kannan baba Yawwa, ai a ce Allah ya sa Allah ya ƙara, ko a ce mu Allah ya ƙara, ko Allah ce Allah ya sa in koma ƙara mu irin dukan da dawo.
In ka je gida, in ka je gida da gargajiyan baki kenan. To Alasan, da kuka tashi, da ka tashi zaka tafi Kano, ko kuma kafin ma ka mu je ga tafiya Kano, da ka zo gidan dambe, ai dambe ɓangare uku ne: akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Da ka zo kaga sun wawware ko? To a lokacin ka san kudu, ka san arewa, ka san gurmaɗa, ko kuma dai kawai kai ya aka kalalabi kalalabi inda arewa take ka shiga?
Sakamakon wancan shi yaron ai da ya ce mun ya yi dambe ne ni, shi ba kude ne. Kaga ai lokacin ba gurmaɗa a gidan.
Eh, ke ku daga kudu sai arewa kenan.
Eh, ba gurmaɗa. Kaga shi ba kude ne, shi kuma wancan dan fiye watan ba arewa ne. Sai ya janyo ni nan ya shuna mai irin da ya dai shuna magani din ya janyo ni arewa. Ga abinci ya zo ya janyo ni nan na tube nan. A to da na ga na tube a nan washe gari ma da na zo na tsaya a nan. Kuma dama akwai yan damban da suke zuwa unguwar Kusa ina ganin su. Kuma na san sa suna zuwa dai irin dai wajen yayin mu haka suna hira. Kuma yana dan waye su da yaga. A in suka zo su gani su ce dama nan ne garin mu, ce eh nan ne. Lokacin da na fara nan mai. To a lokacin in na zo ma sau tari in na je gawan ma ni zan je dama ban fara zuwa gawan ba sai sanadiyar kai tumatirin nan ne na je har na fara da sai ya zama na kullum in ban ma je gawan ba bana jin daɗi. Ina yin wanka da gonan ma ya zama na je na zuwa.
Ka daina zuwa.
Kaga an kawo ni nan in shiryu na daina amma kuma da daga wannan ya kuma na ƙara tuburburcewa. Amma dai na rage wa'yansu tunda ni dan ta ƙara shirya ne.
To amma misali ya Alasan, ka san ka zama shagon bagon 'yan sanda. A ranar ne ka zama shagon bagon 'yan sanda ko kuma a ranar shagon wani ne kai?
A ranar ni aljanin alƙanin Bello na.
A ranar alƙanin Bello.
Aka ce mu. Ya ce eh haka ne aka samu tunda dan fiye watan ne ya ce aljanin alƙanin Bello suna. A haka aka bani washe gari ne da na zawo aka ce ai yana da shago ya wani yalan ɗan Legas da na kisa yanzu ya bar dan mara hannun shi yana da fita. Sai ya ce shagon shi ne shi ma ba shagon bagon 'yan sanda ne. Sai ya ce wannan ya zama garkuwar bagon 'yan sanda. Kawai yara suka ce yala ɗan Legas irin suna mai dariya da abokanai su guduma haka su dogon habu suna mai dariya. A yala ɗan Legas ya samu garkuwa. Haka dai eh yara dai suna dariya amma in na zo ga wani a ce garkuwar bagon 'yan sanda suna ya zama ne ya ma fara bi na. Yana bi na a hankali a hankali shine ma muka zo Kano lokacin da sunan na to Kano. Da muka zo Kano lokacin bakwai yana tashi aka fara haɗa mu dambe da bakwai. A bakwai bai bige ni ba amma dai na ci ubana.
Ya gargaje ka.
Eh ya da gargaje ni time ɗin. Dan na da ku ya faffasa mun baki har da hanci. Muka koma da mu ajar Ramadan muka zo. Ranar ajar Ramadan muka zo da shi da shahan garkuwa.
Muka koma da daddare, ni da wani yaro Shahun Kosi, Shahun Koso. Da shi muka zo.
Na san
To da shi muka koma muka yi dambe. A da na koma gida aka gare nan ɗina duk kukumbure, aka dinga mun dariya, ai a dinga mun bar abin nan. To ni kuma lokacin abin ya fara shiga raina. Wahala dai nake sha, amma abin ya fara shiga raina.
To lokacin da ka shiga Alasan, baka samu wasu sun dan baka irin maganin jini, ko kuma dai kawai ka shiga ba wani dan tsibi da aka baka da ka shigo harkar?
Wa yake ta wannan?
Ko kawai dai ka shigo harkar ne kai tsaye?
Kai tsaye na shigo ni, ba wai ba wanda Ba yake ma ta wannan.
Wani abu da aka fara baka.
Ni lokacin ai abin a zuciya na da zai kaga ba wannan, in ka duk wannan abin da za a baka fa, ni a gani na shirme ne. In dai zuciyarka sai a gama baka abin ka, amma in dai zuciyarka A kare take, sai ka zo ka kasa yin wani abun arziki.
A kare take. Haka ne.
Amma in dai ka daure aka baka abun, zuciyarka kuma a tsaye take, aka baka abun, ka ganin amfani
To da kuka taso daga Gambo kuka nufi Kano, gida ba a neme ka ba?
Da muka taso, ai lokacin dare na yi kan gida nake dawo.
Daga Kano din?
Eh, daga Kano.
Ok, sai ka taho ka dawo.
To lokacin 400 ne ma 500. 400 ne 500 kuɗin mota.
Ana tashi daga Dambe sai ka taho sai ka taho gida.
Yawwa, Eh, lokacin za a ban 1000 kuɗin abinci, in biya 500 in taho. To in na zo gida da rana, in na yi niyya tsaya a Gawo wata, yau in je Kano, gobe in tsaya Gawo, ko kuma yau in je Kano, gobe in koma Kano. In na yi niyya haka nake yi.
Haka ne.
Haka nan dinga yi haka. Ai zama na ma ni dan bangawan ma ta fara fita daga raina. Kawai muka koma je Kano, sai muka haɗu da Salisu a Kano, ya ce kawai in zo.
Wani Salisu?
Bahagon Shagon Sojoji. Ya ce sun dawo ne, lokacin sun bar Gawo.
Bahagon
Kawai na ce da na dawo gida aka ga ina ɗaka, aka ce ina zani, na ce Kano zani. Aka ce wajen wa? Da ke muna da ƴan uwa a Kano. Muna da ƴan uwa a Kano. Sai na ce ai gidan Anti Murja zani. Sai aka ce me za ka je? Na ce zan je kawai wajen ta ne, ba a san nan ba dai zan taho. Sai da na zo nan Kano ina dai fara dambe, na je gida da na koma Gawo, sai na ce ni dambe fa nake. Sai babanmu ya ce, kakanmu ya ce ka ga wannan damben ba sana'a ba ce. To ni kuma lokacin gaskiya abin ya shiga raina. Ba ta yadda za a yi, ni gani nake kawai ko talinya ni da an gaya ba ta wannan duk faɗan da ake min ba ta shi nake ba, ni kawai in ga na yi.
ba ma ta shi kake ba.
Lokacin kuma dambe ya fara shiga raina, har ya zama na ma na fara ƙoƙari, mun yi damben mu wajen huɗu da bakwai da Shehu kafin ya fara bige bige ni. Ni na fara ma bige shi. Dan din mun je yan lita ya tura mu Sokoto. Ya tura mu Sokoto. Saboda ni lokacin da na shiga dambe ban daɗe ba, ban fi wata 3 bar ma na fara iya dambe sosai. Nake dambe ma da wannan ma har zarra ma ina iya kama ina hawa, ban fi wata 3 ba saboda da ƙarfi na na shiga dambe.
Amma ka samu wanda suke teaching ɗinka, irin koya maka?
Yau eh, garanti sosai. Saboda Kamar su Dogon Habu waƙa, su Shagon Lawali, shi wannan Salisun da yaga, sai shi Abdullahi Shagon Kara Mutsa.
Kamar su waye?
Yawwa, su suke dan gaya mun gaye kaza kaza. Kuma kaga da na zo Kano akwai kwace-kwace. Tun ina yin damban ma Sanin Kurna yana zagi na, ya dawo ma ya fara yana irin tafa mun kan shi, na yi ƙoƙari wallan wallan, yana gyaggyara mun, ina dan ɗauka.
Yana helin ɗinka.
Muka tafi Sokoto. Da muka je Sokoto kaga gura gura maɗa ne, kuma suna da yawa. In ka gama dambe wannan zai zo ya kama ka, ka gama wannan zai zo ya kama. To a haka dai da inda muka je Sokoto ba wanda ya bige. Muna zuwa akwai wani Bahagon Yahaya, Allah ya daura da aka shi ya mai yau da gobe. Na bige shi yau a ranar da muka je washe Eh, Yana yau yana nan garin.
Shi ne Bahagon ya dogo wanda kila yana nan gidan yanzu.
Na bige shi lokacin da muka je Sokoto. Muna ne Sokoto kawai wani ana ce mai Musa Jaki ya turo mana kuɗin mota muka tafi Adamawa. Da muka je Adamawa ana cewa Bahagon 'yan sanda zai je, Bahagon 'yan sanda zai je. Ni a matsayin Bahagon 'yan sanda. Sai na muka je, ina zuwa gidan na gani fa kawai ai na yi nesa sosai, ni yanayin gurin bai mun ba. Dama to su mai dilale dama dan bangawa da ke rani rani ne ake da damuna tashi ake. Da su mai dilale su ma dama suna ga kuma na san su a gaba. Kawai muka haɗa da ma wannan, sai kawai na ji sun ce Bauchi za su ce. Bauchi ina ne Bauchi? A kawai mu je. A ranar da na je, a ranar da na je Adamawa Shagari na koma na taho na bar Adamawa.
Ka tafi Bauchi.
Eh, su Salisu ba su sani ba, su Abdullahi amma duk ba su sani ba, saboda kan ce zan tafi su riƙe ni. Kawai jakata ma kawai ina ɗaukowa, dama su kana riga su tashi, ba su tashi ba. Na ba Shawun BC ya je ya samu a mota. Kawai muna towa Bauchi, muka zo Bauchi haka nan dai. Bauchi ma tun kai damban ma na gare ba kuɗi. Kai damban kawai ana na yi, aka ce za a je Jigawa, na ce mu je. Aka zo Jigawa. To nan Jigawa da muka zo, soja ya kawo mu Jigawa, asan shagon sojoji. Ya kawo mu Jigawa, na ga na yi damba na samu kuɗi. A na ga ina ɗan fara tara kuɗi a garin nan. Ya ce to bari zan zauna a garin nan. Eh, aka zo damban garin, ƙungiyar Tana ɗan rawa dai haka.
Damben yana so ya karye.
Eh, ya ɗan Kawai muka taho Gawo. A muna zuwa Gawo sai aka ce ai Bagon Sama'ila shine dama dan can can, dama na san shine dan tashi. Na san da shi kuma shine dan tashi. Aka sa 5,000, ba wanda zai yi. Aka zai zo arewa ce ba kowa, kawai na ce ni ina yi. Muka yi dan bakwai da shi, rabi yana hurawa irin a tsaya a tsayan nan. Irin na kwaɗo shi na haka ne, kaga ya jawo shi ya to kawai to zalama iya to wa Allah ya taimake ni wajen janyewa ko ina janyewa da na kwala mai lokacin ban ma iya naushi ba dai na buga na same shi ko ya faɗi nan mun farko. A to ba ya kawai gida ya ɗauka ba, a an biyo wani ɗan unguwar kusa, ɗan unguwar kusan na ya bige Bagon Sama'ila.
Ba Eh, sunan ka sai ƙara tashi.
Eh, to kuma kaga a gaban shi na fara da Kuma ɗan tashe ne a gida, kuma na bige shi.
Kuma dan tashe ne a gida. Gaskiya ne.
Kawai ya muka koma Bauchi again. Muka koma Bauchi, sai lokacin bana ma ban ƙara kama shi tun da muka yi rumba a gama. Sai ya sa 'yan mage shagon shi yake kama ni. Muka yi ramba biyu da 'yan magen. Ya ji ba daɗi. 'Yan magen lokacin 'yan magen ma tsoron dambe da yake yi da ni. Damba biyu muka yi da shi a Bauchi, bai ƙara kama da ba har na bar Bauchi.
To misali, Alasan, ka san ita dambe sana'a ce ta ƙarfi, sannan sana'a ce kuma ga ka Allah ya hore maka ƙarfi. An ce ɗan yar mage ma yana ba tunda ka kama magana yar mage, an ce yar mage yana baka wahala a dambe.
Kai. Ina.
An ce ku arewa ta ma gaba ɗaya ba ku jin daɗin dambe da yar mage.
Banda ni, in dai ba sa ji, ni ina jin daɗin nan da shi.
To an ce wai saboda ba kwa in kuka wawuro ba kwa samu.
Muka wuro ba samu, to ni kuma zan bari wa wuro ya same ni ne? Ai ni ba zan bari wa wuro ya same, tunda in bai tsaya ba ni ma ban ina ganin zuwan naushin shi ne dai ba makawo ba ne, zan ga zuwan naushin shi, sai dai dama an dai Allah ya yi ban janye ba ne ya same ni a wajen. Wai ana cewa yana hana shan shayi ko? Saboda ai tsinin nan da yake, to kuma ni da ma naɗin da na iya kenan. Ni in ban yi shi ma bana jin daɗi.
Kai ma ka iya tsinin.
To a Kano ne ma ban iya ma naɗi ba in ba tsini ba, a Kano ne dai da aka hana. Shine ma ya dawo nake
To ai an ga kamar shi bai daina naɗin tsinin ba.
Har yanzu yana, kuma ni ma har yanzu duka naɗi biyu na iya, na iya tsinin, na iya wancan kuma da kowanne muna nan da shi. Zuwa na Kano ne wannan matan ɗin da na baro Katsina da dawo. Da na baro Katsina da zo Kano shine muka yi ran farko da shi ba kisa. Washe gari kuma na bige shi.
To yanzu shi yar mage kisa nawa da nawa kuke da shi?
1-0.
Kai ka buge shi ko shi ya buge ka?
Ni na bige shi dai.
Bai taɓa buge ka ba?
Bai taɓa bige ni.
To amma da ake cewa da baka jin daɗin dambe da shi, ba haka ba ne?
Gaskiya wannan kai sun da an dai ga ka san supporters kowa dai da irin maganar shi, to wannan an dai ga ne. Amma ni yanzu ni a irin damban da yake har so ma nake yi, ni yanzu so nake ma me jiya ai ina sane kafin in baro Kano. Saboda mai damba na yi damban ga na mun yi damban 15,000. Aka ba Ali 10,000, ni aka ban 5,000, aka ce in arewa ta sun jawo shi su ƙara mu. Muka yi damba da shi ko na bige shi. Na dan samu alheri, saboda kuma ina son taho nan kuma ina son tura babu mu kuɗi. Na ga ban ƙara samun damba ba. Ramadan sun yi damba da garkuwar yaya, na kama shi ya ce ba zai yi ba, shi ma garkuwar yaya yayan ya ce ba zai ba.
Yayan Tarasa,
Kawai ya Ibola alƙanin Bello na dambe, sai Ibola ya zo yake mai shaida. A to na ga ina mai shaida, ya nace to ba zan nima tsokano faɗa a nan zan iya samun dambe. Kawai na ce Ibolan ya tuɓe, ni ma ina yi. Sai shi yan magen dama Allah Allah Yi dama so nake tuɓe.
Na daman garkuwarsa ne. Eh,
Dan tunanin da ne ma saboda yana da lamban gasa.
Tafi sama.
Yawwa, saboda yana da lamban gasa, in na kama shi ba zai ban damba ba. Kawai ya ce ko ya shi ma yan magen ya zo ya ce ciyaman ni shi ma ni ma in tuɓe yana yi. Na ce alhamdulillah ya tuɓe. Aka zo dai za a taya, nake je nake cewa ciyaman gashi na ɗaura hannuna, gashi shi ma ya je ya shirya ya fito, a bari ya naɗa hannun shi ya gama yan kallo magana su zauna. Ya ce mai ya ce a an bari ya gobe, shi ma ba yi zai ba. Saboda yana da dambe yau shi da shahan garkuwa dan ban miliyan 1 nan da ake yi. Ya ce in bari, shine na to ni yanzu ai san dan nake yi da Kwarai kuwa.
Da shi yar mage. To misali, za mu ce garkon bagon 'yan sanda Alasan, a kudu ko gurmaɗa, waya baka jin daɗin dambe da shi? Ka san 'yan dambe, amma an ce yawanci 'yan dambe ba su faɗan gaskiya, amma na san kai za ka gaya mun gaskiya.
Yan dambe ai akwai ɗan damben da ba a jin daɗin dambe da shi.
Eh, an ce akwai wanda ba a jin daɗi.
Kai.
Ko ɗan dambe da za ka ga baka jin daɗin dambe da shi.
Kai, ni gaskiya babu.
Ba ɗan dambe da baka jin daɗin dambe da shi?
Gaskiya ni babu. Ba ɗan damben da ba na jin daɗin da shi.
Amma daga fara damben ka Alasan, daga fara damben ka zuwa yanzu, wanda kisa aka yi maka wanda kake jin kisa na, sannan kuma waye maka wannan kisa?
Gaskiya kisan da aka mun.
Eh, wanda kake jin ta.
Shai irin dai a shanya kan A ni ba na fata ba a taɓa min ba.
Shanya ka, eh. A kanikancin ka. Ba taɓa shanya ka ba?
Ba a taɓa shanya ni ba. In kuma duk mai bidiyo ko a yan kallo wanda ya sa an shanya ni shine zai nuna. Na san dai an taɓa ɗaure min ciki. Yawwa, bakwai. Ya taɓa ɗaure min ciki na zauna, sai sannan kuma ya Bagon Sama'ila kisa uku ya mun na mai biyar. Shi ma ya taɓa ɗaure min ciki. Na zauna.
Da kai 5-3 kuke shi da
Bagon Sama'ila ba, 5-3 muke da shi.
Haka ne.
Ka san akan shi ma na ci mashin, shine kisa ta huɗu. Na zo na ƙara bige ta biyar, shi yasa baya wasan dambe da ni.
Eh. To misali Alasan, gashi ka zo garin Maraban Nyanya, kuma ka zo ka samu Gurmaɗa, ka samu 'ya'yan Kudawa. Wai da wanne kuma ga mai gidanka a nan, ga kuma autan na Aisha. Dama ana ta Allah Allah an ci autan Aisha yana ta shan alwashi a kanka.
A kaina?
Eh.
Ni ma da ma ina nan ina sha alwashin akan shi. Saboda ya sa ni takaici. Ya sa ni kuka. Saboda kisan da yawa mai gida na har kuka na yi.
Bagon 'yan sanda.
Eh, na shaƙa. Gani ne to wannan da bai iya ma naushi ba. Eh, sa'an mu ne fa, ko in ce na san dai ya girme ni, tunda ni dai na san yaro ne ni. Eh, amma lokaci ya zo da kowa ina iya nan da shi. Har kuka ne time ɗin ina alwa, ina so dai in zo Maraba, in zo nan, amma ba halin da zan zo saboda lokacin ina son a mun ajo a Kano. Ba ta yadda zan zo, kuma ina barin wajen kaga ba ta yadda za a mun ajo, dan liti ka san ba zan mun ajo ba. Shi yasa da aka mun ajo ko na je gida, ya na je Katsina, sai muka yi magana da Tambuwal, ya ce mun eh to zai sa a tura mun kuɗin mota zan zo Maraba. Ya ce to an gama, shikenan. Sai na zo na ga mu ciya mun gashi gashi ni Maraba zan je, ce to ba damuwa. Nura ma na samu na ga mai ce mun je, Allah ya tsare. Shine na kama hanya na to ni dama autan na Aisha nan na daɗe a raina yake. Saboda kaga ya bige auta, ya bige Bago 'yan sanda, ya bige dan Aliyu.
Ya buge dan
Gashi ma abin ta kai
Ga su tula ma suna fita da kyar. Eh, ko da ke buge tula ma ranar nan.
To ka gani to ni so nake in gani ni ma in gwada baiwa ta akan shi, in gani ina da sa'a kan shi.
Ya tula ma ya
Ka sa akwai ɗan da ya ka gama ka gama dukan shi.
Ai akwai matsalar da kuke akwai matsalar da kuke kuka da shi cewa wai baya tsayawa.
A to ai kaga wannan dama baya tsayawa. Amma
To kai da hakan zaka bi shi ka ka kwandale.
To In ba ka tsayawa to ni zan tsaya ne? Ai ni bin ka zan ci gaba da yi haka, ko a garin gudun kana iya zuwa ka faɗi da kanka. To dama me ake so ka taɓa ne. To ka ko a garin gudu kana iya zuwa ka faɗi, tunda ni ai ba zan tsaya kallon ka ba.
Yanzu ga shi autan na Aisha yana gari, kuma ga garkon Yahan Tarasa yana gari, sannan ga yaron da kace kana bugiya, shi Bahagon Yahaya ɗin, duka suna gari, sannan ga Kudawa, ga Boka ma ya zo.
Ai wa'annan duk ka cire su. Boka ai baya sannan mu
To ga kuma Ilele.
Ilele ba mu taɓa nan da shi ba saboda ɗan garin mu.
Okay, ba kwa dan Ba ka dambe da Ilele?
Ɗan Jos ne, eh, ba ma Ba ma dambe da shi. Saboda a ko ina in ya gani zai zo ya ce mun dan uwa ya aka yi, kaga kowanne ga kuma ɗan garin mu ne, ina ɗan respect Dan a shi ɗan Kurmi ne, ɗan dai Jos ne, ɗan dai state ina ne.
Shi ma ɗan Bakuru ne.
Ba ma dambe da shi.
Amma me yasa Alassan wai in gari haɗa ku da mutum ba kwa dambe bayan garin ku daban-daban?
A wani ne. Ai wani ne, akwai wanda
Amma wasu suna cewa tsoro ne.
Ha, ba tsoro ba ne, wani ne dai ba kwa dambe da shi, wani kana duba alaƙan ku da shi. Amma yo, Allah ya sa ciki ɗaya muka fito, in dai ciki ɗaya muka fito, kana ba kure ina ba are, ai dole sai mun yi damba da kai dai in mun yi a zuwa ana wa a nan ga menene. To in kana so ka mi damba da kai, ka dawo inda nake, amma ni yana kama.
To amma shi Ilele damun tun can ba kwa dambe da shi, ko kuma dai kai ka nemi sulhu ko kuma shi ya nemi sulhu?
Ba wanda ya taɓa neman sulhu, saboda a tamin a Bauchi, lokacin da na je Bauchi, Dogon Sisko na Bauchi, har bige Dogon Sisko ne ya tada hayaniya, ya hana a zagaya da ni, amma an ba da kisa. Ya hana dai irin a zagaya da ni ɗin nan. Lokacin da muka je Bauchi, to shine dan tashin a can, kuma lokacin ana ganin ƙarfi na bai kai ba, kuma ina daurewa, mun yi damba ta kai 10 da shi.
Eh, ba kisa.
Ba kisa, tun kisan da na mai bai taɓa bige ni ba, kuma ni na bige shi. Mun yi damba, ya aka tura mu Ilele kuɗin mota ya taho. Sai ya ce a'a, shi ba ma damba da shi. Ya dai an shi kuɗin motan kawai da ya taho ma ya wuce gida. Ya wuce Firgi, ya ƙi zuwa, bai zo Bauchi ba. To ka gani tun da ya ce baya damba da ni.
To yanzu misali Alasan, sai makaɗa suka, ka san makaɗa yadda suke ɗin nan ne.
A san su kuwa.
Yawa, makaɗa ɗin nan in suka yi gangan nan, suka zugo ka, suka zugo shi, ko kuma aka samu ku kuɗi masu ɗimbin yawa, yanzu kai za ka yi ko kuma dai kana ga za ka iya haƙuri da wannan kuɗin ka ban masa?
A to ni da dama arziki na fito nema.
Ni dan ganga kalangu ba zai sa ni inan ba. Kalangu ba zai sa ni inan ba, tunda shi a wajen da an gama ma wannan kiɗan shikenan, kai zaka je can ka ƙaraci wahalar ka a cikin fili. Ba su san yadda zaka ji ba an naushe ka. To kaga ganga ni ba ta sani ba, amma dama da ke kuɗi na fito nema, in na kuɗin ya mun ya kwanta a raina, tunda ba faɗa ba ce ai. Wasa ne za a tashi, tunda dama kowa sai lariya ya san za ta yi zuba. Ina iya cewa eh, in ɗaure, in ma bige ni yayi, in ma bige shi ne, zan iya in an gama rungume shi, dan uwana ne, menene, wasa ne ai, ba faɗa ba ne.
Ka ke ɗauka wani ɗan ka bashi.
Zan iya ɗauka ma, in ma kuɗin ne ma an na ga na samu sosai, zan iya cewa na bar mai. Tunda menene, na san wasa ne ya haɗa mu da shi. Wata ran yayi labari, wata ran ba za a yi ba.
To yanzu Alasan, ga autan na Aisha a gari. Kuma ana tunanin wannan karin faladin nan zai wahala a ce ba a haka muku damben kuɗi kai da shi ba.
To ai ni dama saboda abin da na zo kenan. Ni takakkiya na mai, ni ma shi ma ya shirya. Dan ni I'm ready.
Ya ci muku jama'a da yawa fa.
Sosai ma.
Dan yalan tula ne kawai fidda ku kunya.
Ɗan yalo ne ya fidda mu kunya. Kuma ni ma Allah da ina sa rai a zuciya na zan fidda mu again. In dai za a yi. In dai za a yi, ina sa rai. Ya shirya ni ma in shirya.
To yanzu Alasan, zuwanka Maraba yanzu ka zo da zama ne ko kuma dai ka zo zaman zuwan shan ruwan tsuntsaye ka zo ka yi?
Na zo zama ne, tunda zan kai wajen wata ɗaya nan.
Eh, ila ma ajo za a yi maka.
To ka gani, in na kai wata ɗaya nan, ai shi ma zai duba ya mun ajo ko. To zan kai wata ɗaya a nan.
Gaskiya ne.
Kafin kuma ka san ai ba zama waje ɗaya, an ce tsautsayi yawo ƙaran kwana. Tukun yan yawo.
To masu kallo, Alasan Shagon Garkon Bagon 'Yan Sanda ke da muke tattaunawa da shi a wannan zaure, kuma a wannan tashoshi namu masu albarka, wato Damben Mazaje TV da kuma 'yar autar tashoshin dambe, wato Matatar Gaskiya, sai Duniyar Dambe, sai tashar Dambe Sport, su ne suke tattaunawa da Alasan Shagon Garkon Bagon 'Yan Sanda a wannan zaure namu mai albarka. Alasan Shagon Garkon Bagon 'Yan Sanda, kamar yadda na gaya maka, ka a Maraban Nyanya kuma akwai 'yan dambe iri-iri. Bayan autan Aisha, da kuma kake da fushinsa wanda kake ganin kamar ya dan ci muku jama'a ne?
Eh, ni bayan autan na Aisha sai wannan gashi nan waye wanda na ga sun yi dambe, wani bahago, bahagon wa yake, na ga sun yi dambe da mai gidana. Ni kuma yanzu duk wanda ya bige kan mai gidana.
Wanne yake nan?
Bahagon wa yake?
Bahagon Ali Yaro?
Yawa, Bahagon Ali Yaro. To shi ma yana nan ɗin. Duk wanda ya dambe da mai gidana.
An ce an ga yana takura Bahagon 'Yan Sanda.
Yawwa, to ka gani tunda yana takura mai, sai dai in bige ya dai mun caf. Amma kullum yana kama shi. Gamba da shi da Bahagon 'Yan Sanda, in dai ina nan, to gaskiya zai wuya kaga an ƙare, saboda ba zan bari ba ya da ai da ni. Dan da ni ma na kai lokacin da ni ma zan iya tare mai wani yaƙi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Dan ba da shi ta ƙare wannan, to shi ma yana raina. Amma dan wai kudawa wannan janye su. Wannan janye Ba na ta su.
Ba ka ta su?
Ni da ma gura ma ɗin su nake kalla, tunda su ne za su daure kai yau ka su yi yau su yi gobe, su ne yan dambe yanzu. Shi yasa ni ba na ta kudawa, ta yan dambe ta gura ma ɗa nake, kuma ni su na matakakkiya, su ma su shirya, ni ma shirye.
Akwai Garkon Yahan Tarasa ana shi Garkon Yahan Tarasa, kun taɓa dambe da shi?
Ba mu taɓa dambe da shi ba, amma ya taɓa zuwa ya kama ni. Na ce eh, ni ma ina yi. Ya ɗaure, za mu yi damben mu, ya je ya gani bai ɗaure hannun shi ba. Kuma final ɗin motar nan na Kano wanda ya ci, kowa ya nuna a bar mun ko ni ko Ramadan, kuma aka bar mu Dogon Shamsu, Allah ya ɗaura shi akan Dogon Shamsu. To wannan abun ma kaga yana raina. Eh, ina so ni ma in gwada mizani na akan shi, idan ba da shi ni ma in gwada in ga irin baiwar da Allah ni ma ya mun.
Gaskiya ne.
Har yanzu shi ma wannan ina riƙe da shi. Kaga yaƙin ya kama kenan na gurin maɗa. Ba ta kula
Kun taɓa dambe da Manu?
Manu mun taɓa dambe da shi, dambe biyu ma muka yi da shi.
Akwai kisa ko babu?
Ba kisa.
Ba ku taɓa wanda ya taɓa buge wani kai da Manu?
Ba wanda ya taɓa biyo ne, tunda mun yi dambe da shi a Katsina, turmi biyu muka yi. Ya nuna mun ya ji ciwo, na ji mai ciwo a goshi, ba zai dawo ba. Lokacin da ni yake bi, amma da na kwatso shi na zo na fara canja mai salon dambe, sai ya zamana ma bai ji daɗin damben ba, bai ƙara yadda ba. Na sha kama shi ma bai ƙara yadda mu yi dambe ba, yadda ya zo kan muka yi dambe da shi nan ma na ƙara mai rauni.
Akwai yaron da ya yi wa mai gidanku mummunan kisa, wanda kisan nan har yanzu ana nuna ta yanar gizo, shine Garkuwan Dutse.
Garkuwar Dutse.
Wanda ya buge watan dan maza wani mugun kisa. Eh, to kun taɓa dambe da Garkuwan Dutse?
To wannan in ka ji ana dodo, ai ni kaf Jamus ba wanda ya tsana yanzu dai, a dai yara dai matasa, kaf Jamus ba wanda ya tsana sama da ni.
Ba
Saboda ni kaɗai ne, kisa ɗaya mun ya bige ni, amma kisa huɗu na mai. Kisa huɗu na mai.
Na mai biyu a Kano, na mai biyu a Katsina.
Yanzu ba san baka dambe kenan?
Ya tsani damba da ni. Ko dambe ya zo, akwai ran da ma aka fito da shi, aka ya zo ya kama Abban Lungu. Abban Lungu ya ce ba zai ba, ya kama Auta, Auta ya ce ba zai ba. Na kama shi a tsakiyar mutane, aka dinga mai dariya, ya ƙi, ba zai, ya ƙi yadda ba ba aka ya juya ya wuce ya tafi.
Haka ne.
Wannan shi kwata-kwata baya ma son damba da ni, amma muna mutunci da shi normal, amma a fili ne da wannan mutuncin babu shi fa.
Haka ne. To misali za mu ce a wannan tattauna tamu, na san akwai muna lissafo 'yan damben da kai damba da su, wasu kai damba da su, wasu kuma kila kun yi damba ba kisa. Bara mu zo kan wanda ya bar nan, Bahagon Alkawoji, wanda shi ma ya ɗan shaƙa muku baƙin ciki a wannan gidan dambe.
Kai, wannan shi ya shaƙa mu ma baƙin ciki, tunda shi ya shanye mai gidana wanda ban taɓa gani an mai shanyan nan ba.
Eh, wane ne?
Ba ga 'yan sanda, ba ga Alkawaje. Shi ya mu, ai ka san lokacin ba ka manta ba, ta ina kana To ai yanzu abin yana raina, kuma na ɗau alwashi in Allah yadda yana rama mai.
Kano, haka ne, gaskiya ne. Kun taɓa dambe da shi?
Mun taɓa nan da shi dan wannan African Warriors.
Eh, an yi ta yi kisa ko ba ta yi ba?
Shi ni na fara tafiya da ya naushi na dafa. Da muka dawo shi kuma da na buɗe mai wuta ya dinga gudu, a haka an na zo shi ma na bige shi. Na bige shi, amma baya san dan da ni yanzu. Tun daga lokacin bai taɓa nuna min ma wani alaman wai mi dan ba.
Akwai abokinka Ramadan, ka san na san yana daga cikin abokanka a harkar dambe. To akwai Bahagon Mai Takwasara wanda ya masa kisan da kisan nan haka su a jeje.
Garanti wannan ma yana da shi.
Kun taɓa dambe da Bahagon Mai Takwasara ko kuma kana?
Ban taɓa damba da shi ba, amma ko sanda ya zo Kano, saboda na ga kisan da ya ma Ramadan, da na kama shi, kamu so biyu ma ina kama shi, sai dai ya ce mu wai na ya karmi dai ba ga 'yan sanda. Sai yake ci nuna min in riga shi, ni kuma na ɗau alwashi duk ran da na ƙara kama shi, ai na san ko ba yanzu ba zai ga bidiyo, duk ran da na ƙara kama shi ya ce min in riga shi, to tabbas garanti yana ci amanar shi. Sai dai faɗa ta tashi.
Saboda bai baka dambe ko kuwa?
Eh, to akan me zai ce in riga shi? Na kama ka, in baka yi kawai ce mun ba za ka yi ba. Amma ya ka ce in riga ka, wanda dama rigan kan nake son na yi, rigan kan nake son na yi, to yana ci amanar shi. Ni garanti in dai za mu ƙara lamba ya mun haka ya ce in riga shi, to garanti yana sumar da shi. Sai dai in ya cinye, in ya yi zuciya ya tuɓe ya bani lamba da na ba ina so in yi lamba da shi.
Ba ku taɓa dambe da shi ba?
Ban taɓa lamba da shi ba, amma na kakkama shi bai man lamba ba.
Haka ne.
Tunda lokacin da nake kama shi yana riga. In ya zo sun zo a damban Warriors ɗin, irin sun zo damban yauwa zan kama shi.
Kafin a zo ranar kamar irin Ranar Asabar.
Kaga ai yawa ma wani dan damban yana riga, za a ɗauko shi ya tuɓe ya zo ya dambe. To zan kama shi ya ƙi yin dambe, ya nuna ba zai damba da ni, wai sai dai mai gidana. To ni kuma yanzu ƙarfi na ya zo, gani nake ni duk wanda yake damba da mai gidana ni ma zan iya jarabawa.
Haka ne. To misali Alasan, na san a wannan tattauna tamu kana son kila kamar irin wannan dama da ka samu ta tattaunawa, kila kana da wani abu da kake so ka faɗa wanda kila ban tambaye ka ba. Me kake so ka faɗa a wannan tattauna tamu wanda wannan kafafe na sadarwa YouTube Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da Duniyar Dambe da Dambe Sports suke tattaunawa da kai? Me kake so ka faɗa wanda kake so duniya ta sani, wanda kila ni na manta ban tambaye ka ba?
Ai ni abin da zan faɗa baya wuce kawai addu'a. Addu'a haka dai iyayen gidanmu na Jamus, da iyayen gidanmu ne ko ba haka ba, tunda suna kallon wasanmu, suna gani, sun san meye mistake ɗinmu, me muke buƙata, su ma sun sani. Sai dai in ce kawai su taya mu da addu'a, su taimaka mana, mu ma da za mu ƙara birge su da kyau haka, suna taimaka mana, su taya mu da addu'a, tunda yanzu kaga na zo Maraba. To ni abin da zan ce musu sai dai su taya ni da addu'a, su taya ni da roƙon Allah, Allah ya bani sa'a, Allah ya sa in zo in fita lafiya.
A rasa akwai tambaya da nake so na wanda na manta ban tambaye ka ba. Da ana jin kishin kishin zaka koma kudu. An ce da an mika ma kuɗi ma cash hannu za ka tattara ina ka ina ka ba arewa. Me hana ka koma kudun nan ne ka?
Saboda Garanti wannan na gaske ne.
Kuma gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Ba ta ra'ayina ne. Saboda ina dubawa ne, ka san an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Kaga shi Autan Ali, Zazu kenan. Kaga ai Jamus ne kuma abokina ne. To da ya koma kudu, kaga duk wahalan shi aka bar ma. Yanzu ka jibe shi, yanzu abin tausayi ne. Ko ba haka ba? Abin tausayi ne. To su guda suna da wani abu, zaka zo in lokacin Allah ya ara ma rana tana yi da kai, zaka ga fa a jiki garanti suna son ka fa, suna son ka, amma da rana da zarar an ce yau an bige ka, gobe an bige ka, jibi an bige ka, zaka ji suna Wannan yaron ya fara bin mata, shaye-shaye ne, zina ne, ko kuma menene menene menene. Canfi dai haka haka zaka ji suna ciccanfa ka. To amma kuma zaka duba sautari Jamus da wuya kaga ana ma wannan abu, ko ba haka ba? Musamman ma iyayen gidan mu haka na irin su Autan Ɗan Bunza. In suka ga ana ma wannan kisan, su da kansu sai sun zaunar da ku, kai menene, me yake faruwa? Zaka ga musu kaza kaza. In ka zo ma zaka yi dambe yanzu, kaga aka bige ni yau, aka bige ni gobe, na uku in zan yi dambe ya kaga Autan Ɗan Bunza a wajen, zaka ji yana ihu, yana ga kaza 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 kaza, saboda baya so a ƙara. Kaga to ta ya zan so su kuma su kudawan ma ba wani to ma baƙin ciki yake da kai. Wani ma a cikin gashi ba kude ne, kai ni ma ba kude ne, amma to baƙin ciki So yake a bige ka.
So yake a buge ka. To dalilin da yasa ka iya koma kuɗin kenan?
Eh, ni saboda haka.
Amma ana ganin an da an kawo kuɗi cash cash, ana ta tunanin ma har an shirya komai ma.
Har miliyan 1 ma. Garanti, saboda kawai ni gani nake in na koma kudu kamar kima ta ni ma ya zube yau.
A Zazu abokin ka ne. Tun lokacin yana arewa.
Tun yana arewa.
Da ya koma kudu kun yi dambe da shi?
An bige shi ma na yi. An bige shi ma na yi a wannan time ɗin da suke da Warriors ɗin na yi na bige shi.
Amma ya rama kisan ko bai rama ba?
A yau bai ƙara ba.
1-1 kuke, ɗaya da 1-0 kuke da shi?
1-0. Dan ba ɗaya kisa ɗaya.
Da kai da Zazu. Eh. Wace dambe ɗaya kuka taɓa yi da shi tun da ya koma arewa?
Tun da ya Muka shi, tun da ya koma kudu dan ba ɗaya muka yi shi ne bige shi.
Tun da ya koma kudu kai.
Har yau ba a ƙara dan ba.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda kenan muke tattauna da shi a wannan zaure namu na wato tattaunawa da 'yan dambe. Kuma ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. A wannan tashoshi namu masu albarka, Damben Mazaje TV da 'Yar Auta Matatar Gaskiya, sai Duniyar Dambe da kuma Dambe Sport a wannan rana. Masu kallo, za mu iya ciya ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda. Kamar yadda ya yi tattaki ya zo Marabanyanya, kamar yadda kuji daga bakinsa, ya tattako ne fa ya taho domin Autan na Aisha. Kuma masu kallo, na san akwai shahararren damben da za a fafata wannan ladi a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda, wato da kuma wato shi Autan na Aisha. Masu kallo, za ku ci gaba da bibiyar wannan tashoshi namu a kowane lokaci domin kallon ƙayatattun shirye-shirye, dambe ko firarraki irin waɗannan. Masu kallo, mun gode da irin wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara kawo wani bako a wannan zaure namu mai albarka. Mun gode masu kallo, sai wani lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.